اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. A bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan rana ta 17 ga watan Ramadan, shekara ta 1442, wanda ya zo daidai da 29 ga watan 4, shekara ta 2021, inda muke ci gaba da gudanar da tafsir na Alƙur'ani mai tsarki. Muna cikin Suratul Waƙi'a, kuma a jiya mun tsaya a kan aya ta 10. Da yardar Allah subhanahu wa ta'ala a yau za mu shiga aya ta 11.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين. يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين. لا يصدعون عنها ولا ينزفون. وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون.
A jiya muna cikin magana dangane da wato group ɗin mutane da Ubangiji subhanahu wata'ala ya raba su gida uku. Akwai ashabul maimana, akwai ashabul mash'ama, sannan akwai asabiqun. Mun tattauna jiya akan saɓanin malamai. Wasu malaman suna ganin a wannan rabe-raben shine wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani a hadisi cewa khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Wai suna ganin cewar su asabiquna sabiquna su ne waɗanda suke ƙarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗanda kuma a wato ƙarnin manzo Allah da ƙarninnika biyu da suka biyo baya, sauran kuma su ne ashabul maimana kawai. Wasu kuma suna ganin annabawa su ne wato asabiquna sabiqun, sauran kuma ashabul maimana. Wasu kuma suna ganin cewa a kowace al'umma akwai waɗannan ajujuwan mutane guda uku. Akwai waɗanda suka yi fintinkau suka tsere sa'a wajen aikin alkhairi, akwai waɗanda suke biye musu, su kuma dai sun yi aikin alkhairi 'yan aljanna ne, amma dai ba can ƙololuwa ba, sai kuma waɗanda su kuma ba su yi aikin da za su shiga aljanna ba. To akwai malaman da suke ganin a kowace al'umma akwai wato irin waɗannan mutanen, kowanne annabi ya zo akwai group ɗin mutane irin waɗannan. Wasu kuma suka ce su ne mutanen da Allah ya ambata a can cikin Suratun Nisa cewar wa may yuti illaha war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin.
Wanda ya bi Allah da manzo to yana tare da waɗanda wato Allah ya musu ni'ima daga annabawa da siddiƙai da shahidai da kuma sauran mutane nagari. Suka ce waɗannan su ne as-sabiqun, annabawa, siddiƙai su kamar sahabbansu, manya-manyan sahabbansu, sai kuma shuhada, sai kuma as-salihin, shahidai, sai sauran mutane nagari, su ne as-sabiquna sabiqun. To dai malamai sun tattauna akan hakan a maganganu daban-daban, amma dai Allah subhanahu wata'ala a nan ya kasa su gida uku, kuma su ne dai ya kasa su a can wata aya da yake cewa thumma awrasnal kitaba alladhina istafaina min ibadina wa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah. Yace sannan muka gadar da littafinmu ga wanda muka zaɓa daga cikin bayinmu. A cikin bayin namu akwai mai zaluntar kansa wanda zai aiki na shiga wuta, akwai muqtasid wanda yake shi tsaka-tsaki, shi aikinsa mai kyau ne, zai shiga aljanna, shiga aljanna ne, amma dai kuma ba bai kai can ƙololuwa ba. Wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah, akwai kuma waɗanda su kuma wato sun tsere sa'a kenan, sun tsere wa kowa abin da ya shafi aikin alkhairi da izinin Allah. Kaga su ne wasabiquna sabiquna. Shine Ubangiji ya ce ula'ikal muqarrabun, su waɗannan asabiquna ɗin su ne wato ababen kusantowa, su ne Ubangiji subhanahu wata'ala yake kusantar da su zuwa gare shi. Fi jannatin na'im, suna cikin aljanna wacce take a waje mai na ni'ima, waje wato na jin daɗi. Ma'ana a nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana nuna wato sakamakonsu ke. Sakamakonsu shine su 'yan aljanna. Sai ce sullatun min al'awwalin, su waɗannan mutanen wata jama'a ce daga mutanen farko, su ne a sabiƙuna sabiƙuna ɗin. Su wata jama'a ce, wata tawaga ce daga mutanen farko, wa qalilun min al'akhirin, da kuma kaɗan daga mutanen ƙarshe kenan. Kaga a mutanen farko, kamar yadda malamai dai sun yi saɓani a nan, suwa ake nufi da mutanen farko, suwa ake nufi da mutanen ƙarshe? Wai suka ce mutanen farko su ne al'ummomin da suka gabata, mutanen ƙarshe kuma su ne wannan al'ummar tamu, kamar yadda Ibn Jarir ya zaɓi wannan a fahimta ɗin, kamar yadda ya kafa hujja da magana Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewar nahanil akiruna sabiquna yawmal qiyama, mu ne mutanen ƙarshe, wato qalilin min al-akirin kenan, mu ne mutanen ƙarshe kuma mu ne masu tserewa sa'a a ranar alƙiyama. Haka wato shi Ibn Jarir ya kawo hujja da wannan hadisi ɗin. Amma dai akwai Ibn Abu Hatim ya rawaito daga Abu Huraira lokacin da aka saukar da wannan ayar da take cewa thullatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin, da aka saukar da ita hakan ya yi wato ƙunci ga sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda a ganin su tunda an ce thullatun min al-awwalin, su waɗancan as-sabiquna ɗin wata jama'a ce daga mutanen farko, amma qalilun min al-akhirin, kaɗan ne ake samu a mutanen ƙarshe. Sai hakan Ya zama sahabban Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba su ji daɗinsa ba, saboda kaman kenan as-sabiquna za a samu 'yan kaɗan kenan a cikinsu, saboda haka wannan ya yi musu ƙunci. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inni la'arju an takunu rubu'a ahlil janna, ni ina fatan ku zama wato rubu'a ahlil janna, ku ne wa sulusa ahlil janna, bal antum nisfa ahlil janna aw shatar ahlil janna tuqasimunahum nisfa sani. Yace fata na ku zama ɗaya bisa huɗu, kwatar duk 'yan aljanna. Kaga da yawa kenan. In aka ce da al'ummomin da suka gabata zuwa yanzu su sahabbai, ma'ana ba wai su sahabbai kawai ba, al'ummomin da suka biyo bayan sahabbai su zama su ne kwata, kaga ai da yawa in ka kwatanta da daɗewar da duniya ce da yawan mutane. Sai ce kai fata na ma dai ku zama ɗaya bisa uku na 'yan aljanna, kai ku zama ma dai rabin 'yan aljanna, kuma a ɗaya rabin ma ku raba su biyu, bayan kun zama rabi to ɗaya rabin ma ku zama kaso a ɗaya cikin biyu. Wannan kaga Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wato kaman kwantar musu da hankali ne, duk da malamai sun ce a wannan hadisin kaman hadisi ne mai rauni haka. To dai shi Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna cewar su as-sabiquna al-awwaluna jama'a ce daga mutanen farko, kuma da kaɗan daga mutanen ƙarshe. Amma dai shi ne kamar yadda wasu malaman suka ce yadda lamarin yake shine wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in ka kwatanta ta da sauran al'ummu, ko da an ce ‘yan kaɗan ne a sabiƙuna a cikinsu, to ka kwatanta da al'ummomin da suka gabata, ma'ana kaga suna da yawa kenan. In ka kwatanta su waɗancan al'ummomi nawa aka shekara miliyan nawa aka, to sai aka ce akwai asabiƙuna a cikinsu da yawa, waɗannan kuma akwai kaɗan. Amma dai idan ka zo ka kwatanta da waɗancan, ai su sahabbai kenan an samu ninkin ba ninki, tunda ai sauran mutanen da suka gabata suna da yawa kuma shekarun suna da yawa. To kaga kenan ba a wannan ya kwantarwa da sahabbai kenan a hankali. Amma dai wasu malaman suka ce kawai dai kowace al'umma ake nufi a nan, farkon kowace al'umma to a nan a tafi ta ƙarshen alkhairi. Duk wata al'umma ta wani annabi to ta farkon ta fi ta ƙarshen alkhairi. Misali kaga mun ɗauko misali da Annabi Isa, wannan manya-manyan sahabban nasa, to kaga ai sun fi wanda suka biyo bayansa alkhairi. Kaga kenan a nan an ce thullatun min al-awwalina wa qalilun min al-akhirin. A fassara waɗannan malaman shine awwalina a nan ana nufin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine suka kafa hujja da wancan hadisin da muka faɗa ɗazu, wanda Manzo Allah ke cewa khairul quruni qarni, fiyayyen zamani shine zamani na, inji Manzo Allah. Kaga shine karnin sahabbai kenan. Thumma alladhina yalunahum, masu biye musu a fifiko da daraja su ne waɗanda suke biyo bayansu, su ne tabi'ai. Thumma alladhina yalunahum, sai masu biyo bayan tabi'ai din. Kaga wannan hujja ce ga malaman da suke ganin wannan thullatun min al-awwalina tana nufin kawai wato sahabban Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda haka su ne jama'ar da Suke as-sabiquna sabiqun. Kuma idan ka kula da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine za ka ga yadda suka yi sibaƙi cikin ayyukan alkhairi wanda babu wanda zai taɓa kamo su. Na farko dai a junansu za ka ga yadda suke rige-rige wajen aikata alkhairi, suke gasa. Su ba sa gasar abin duniya, sai dai gasar aikata alkhairi. Kamar yadda wata tawaga ta sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta zo ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ta kawo kukanta cewar masu dukiya sun kwashe lada, saboda yadda suke yin sallah su talakan su ma haka suke yin sallah, yadda suke komai na ibada haka suke, sai dai su suna da manya-manyan dukiyoyi da suke ba da sadaka, su kuma talakan ba su da waɗannan dukiyoyi. Shi ne sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, shin Allah bai sanya muku abin da za ku yi sadaka ba? In ma ba ku da kuɗi, to ai ga wasu ayyukan da za ku yi ku samu sadaka. Duk wato a duk lokacin da ka sulhunta wasu mutane ka yi sadaka. Idan wato ka taimaka wani ka ɗora shi akan abin hawansa ko ka ɗora masa ka yi sadaka. In kai tasbihi ka yi sadaka. In kai kyakkyawar kalma, ya kawo musu da hanyoyin da su ma za su yi sadaka. To da ya faɗi wannan, ya su ma masu kuɗin duk wannan abubuwan su ma suka je suna aikata. Kaga dai har yanzu su ne mai a sama. Suka sake dawowa wajen manzo Allah suka yi wannan complain ɗin, ya ce to ya za ku, falala Allah ce yana ba wanda ya ga dama. In ya gaya musu wani abun, masu ma masu kuɗin ma aikata shi za su. To kaga su suna rige-rige a kan aikin alkhairi da gasa, ba sa yin gasar abun duniya, saɓanin mutanen zamani waɗanda suke gasar abun duniya maimakon gasar aikata alkhairi, gasar abun duniya suke yi. To saboda haka sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ne suka tsira sa'a. Babu ranar da wanda ba sahabi ba zai kamo sahabi a aikin alkhairi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewar kada ku zagi sahabbaina, domin da sahabi da ɗayan ku zai ciyar da dukiyar da ta kai girman dutsen Uhudu, to da ba zai kai mudu ɗaya, kwatar kwano da sahabi ya bayar ba, ko ma rabi. In sahabi ya auni shinkafa kwata ya bayar, ko masara ko gero, to sai ka ciyar da zinare da ya kai girman dutsen Uhudu wanda ya kai kilomita 70. Kafin ka kewaye dutsen Uhudu sai ka yi kilomita 70. To da za ka ciyar da gwal daidai girman dutsen Uhudu, to ba za ka kai sahabi da ya auni kwatar kwanan masara ko shinkafa ya bayar. Kaga akwai ranar da za a kamo sa aiki? Babu wannan rana. Wannan kaga musamman wannan fassarar da malamai suka yi ta ƙarshe ya nuna wato girman sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya nuna wato babu yadda za a yi wasu kenan su zo daga baya su kai su, tunda ya ce thullatun min al-awwalin, jama'a ce daga mutanen farko, ma'ana sahabbai, tabi'ai, tabi'i tabi'in, wa qalilun min al-akhirin, kaɗan ne da kuma kaɗan daga mutanen ƙarshe. Kaga kenan mu yanzu a mutanenmu na yanzu, to kaɗan ne a sabiƙuna sabiƙuna yanzu, ‘yan kaɗan ne. To kaga akwai abun mamaki mutum ya zo a cikin mutanen ƙarshe wanda aka ce kaɗan ne a sabiƙuna sabiƙuna a cikinsu, kuma ya zamto shi kawai ya da aiki da abin da yake ɓata lokaci ya hana idonsa bacci kullum shine ya yi nazari don gano kuskuren sahabi. Ka duba fa ɓata lokaci.
Wai kai ta nazari, kai ta bin ƙwaƙwafi, kai ta ƙwaƙule-ƙwaƙule, wai babban burinka yau a ce wai sahabin manzan Allah ya kuskure. Ka ga ɓata lokaci da Allah. Ko wani ne ɗan zamaninka, in ka san ba gyara za ka yi ba, addu'a za ka, ina ruwanka da ƙwaƙulo kuskurensa? Ballantana sahabbai wanda Allah ya shaidi zamaninsu, manzo Allah sallallahu alaihi ya yabi ƙarninsu. Saboda haka a sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dukkaninsu 'yan aljanna ne, dukkaninsu adalai ne. Kuskuren da wasunsu suka yi, wannan ba zai hana Allah ya sa sa aljanna ba. Ai dama wanda ba annaba ba suna kuskure, amma duk inda suka yi kuskure Allah ya fi musu, saboda Allah ya ce wa manzo Allah ya istighfari, ya nema muminai gafara. Fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minat. Ya an ce nema muminai gafara, idan har ya aikata wannan umarnin da Allah ya bashi, to suwa ya nema gafara a lokacin? Ba sahabbai ba? A lokacin da manzo Allah ya aikata wannan umarnin na nema muminai gafara, suwaye muminai a lokacin? Sahabbai. Idan kuma ka ce bai aikata ba, to kana tuhumarsa bai bi umarnin Allah. Idan kuma a'a, ya aikata amma Allah bai karɓa ba, Allah ya ce abu kuma bai karɓi addu'arsa ba. Duk wanda ya ce a sahabbai akwai wanda ba ɗan aljanna ba, to ko dai yana cewa annabi bai aikata wannan umarnin, ko kuma a'a, ya aikata, nema musu gafara, amma Allah ya ƙi karɓa addu'arsu, ko kuma ya ce ayar ma ƙarya, amma babu wani haka, sai dai ɗayan ukun nan: ko ka ce ayar ma ƙarya ce, ko ka ce bai aikata umarni ba, ko ya aikata Allah bai karɓi addu'arsa ya gafarta a sahabbai ba. Ɗayan uku ne, amma ba na huɗun. Sai dai ka yadda cewar manzan Allah ya nema sahabbai gafara kuma Allah ya karɓi addu'arsa ya gafarta musu duk kurakuran da suka yi, Allah ya yafe musu, ko kuma ayyukan da suka yi kyawawan sun rinjayi munana. Innal hasanati yudhibna sayyi'at, kyawawan ayyuka suna tafiyar da munana. Ko kuma ma ba haka ba, jarrabawa da Allah ya musu kaɗai ta isa ta kankare musu zunubai. Ko ƙaya ka taka, sai Allah ya kankare ma zunubi. Su kuwa ba mutanen da Allah ya jarraba sama da su. In kuma ma ba haka ba, a ranar alkiyama Allah zai cece su. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi ceto. To idan har zai yi ceto, sai a ce ba zai ceci sahabbai ba? Sai ya tsallako wannan ƙarnin da Allah, irin wannan ƙarnin ne da ti a ce ya ƙi ceton sahabbansu, ya ƙyale su shiga wuta, ya zo ya ceci wasu a wannan ƙarni. Ai kaga wani abu ne ma da ba zai yi. To ba ka da hanyar da za ka kama sahabbai. Ko da yake sababbin 'yan zagin sahabbai suna cewa wai su ba su suka zagi sahabbai, wai hadisai ne suka zagi sahabbai. Kamata a ce fassarar da suka yi wa hadisai ita ta zagi sahabbai, amma ba hadisai. Idan kuma mun ɗauka hadisai ne suka zagi sahabbai, kamar Mu'awiya misali da suke ka hadisin taqatila ammaran alfi'atil baghiya, to mu ɗauka wannan hadisin ya zagi Mu'awiya, kuma banda shi hadisai wajen 10 kuma sun yabe, sun nuna ɗa aljanna. A ƙa'ida ta adalci, waɗancan hadisai 10 za mu rinjayar a kan ɗaya ko ɗaya a kan 10. Kuma masu zaginsa mu ɗauka a kansa abin ya faru, aka samu wani hadisi ɗaya ya zarge su, 10 suka yabe su, ko su ko iyayensu.
Don Allah wanne za su ɗauka su yayata su tallata, wanne kuma za su danne? Wancan ɗayan da ya zarge su ko 10 da suka yabe su? Saboda haka ga babu wasu hadisai ko ayoyi da suka zagi sa, sai dai ka yi wa hadisai ko aya fassara irin ta mustashriqin, irin ta orientalist. In kai musu wannan fassara, gaskiya ne fassara ka za ta zagi sahabbai, ba abun mamaki ba. To saboda haka wannan ayar ko waɗannan ayoyin suna nuna wato a muhimmanci da falala ta waɗancan ƙarnonin. To shine sai Ubangiji ya ce ala sururin mauduna, su waɗannan wato mutanen suna kan wasu gadaje waɗanda suke wato a mauduna, su ne saƙaƙƙun gadaje, ma'ana gadaje na aljanna, gadaje na zinare wanda wato aka yi su da zinare da lu'ulu. To su gadon da za su hau kansa a aljanna wannan ne wanda aka saƙa shi da zinare da lu'ulu. Shi ne sai Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa muttaki'ina ala sururin mutaqabilin, suna masu kishingiɗa a kan wasu gadaje, mutaqabilina suna fuskantar juna, suna kallon junansu. Kamar yadda muka karanta a can cikin Suratu Tur, ‘yan aljanna za su nemi Ubangiji ya kusato musu da wani wanda suka sani a duniya. Idan akwai wani abokinka, amininka a duniya da kuke shiri, ko iyayenka ko ‘ya'yanka ko jikokinka, in ka shiga aljanna kana iya sa wato in ka buƙaci haka sai Ubangiji ya kusato ma da shi, ka ga ga gadansa ga naka kuna ta hira da shi. To shi ne a nan, tunda ai kaga kowa gidansa daban, kuma kowa gidansa ya fi girman duniyan nan. To amma kuma sai nan aya ta ce suna kan gado suna kallon juna. Shine malamai suka ce kamar yadda ma hadisi ya zo suka shine wato abin da zai faru shine in ka nemi ka ga wani naka, to Allah zai kusato da gadansa ga naka ga nasa, ya zama kuna kallon juna kuna yin a hira. Ya tsufa alaihim wildanun mukhalladun, sannan banda haka ga wasu ‘yan ƙananan yara waɗanda suke dawwamammu. Ma'ana mukhalladuna dawwamammu shine ba za su taɓa yin furfura ba, ba za su taɓa canzawa ba, har abada yadda suke yara haka suke. A kasai shi yaro yana da a musamman idan ya zamto yara tsaf-tsaf suke, ga tsafta ga wannan, to suna da kyan gani. Daga cikin abin da ɗan adam abin da yake ƙayatar da ɗan adam shine ya ga ƙananan yara. To don a faranta 'yan aljanna rai, kowa akwai ƙananan yaran da suke ɗan kewaya suke masa hidima. To kuma ba za su tsufa ba, ba za su girma ba, yadda suke haka za su ci gaba da zama. Shine ma'anan mukhalladun. Bi akwabin, waɗannan yaran za su riƙa kewayawa da kofuna, a jam'i ne na kub. Mai yiwa ban sani ba, ƙila dai abin da na fi zato Bature shi ya ari kalmar Larabci kub sai ya ce cup, yadda shi zai ji daɗin faɗa. Bahaushe kuma shi ma ya zo ya ɗan ƙara gyara sai ya ce kofi. To asalin kalmar ta Larabci ce kub. Da yawa akwai kalmomin Larabci wanda Turawa suka ara, Hausawa ma suka ara. Kaga kaman kasaba ɗin nan asali Larabci ne, rogo kenan da Larabci, Bature ya zo ya ara. Dama shi kansa Bature yarensa akwai haɗe-haɗe daga Larabci, daga Latin, daga Greek, duk ya harhaɗo shi ma kamar yadda Bahaushe ya harhaɗo.
Ka san Bahaushe ma akwai haɗe-haɗe. Shi ne ya ɗau Faransanci, ya ɗau Fulatanci, ya ɗau Larabci, ya ɗau Turanci. Yanzu ka ga jaki asali irjak ne, asali yaren Abzin ne, Abzinawa. Bahaushe maimakon ya ce irjak sai ya ce jaki kawai. Ka ga yadda zai masa daɗin faɗa. Kaman kwano da ake, asali Faransanci ne. Su Larabawa suka ara suka ce alkuwan, Bahaushe sai ya ce kwano kawai. To kaga Bahaushe ma akwai are-are, shi ya sa harshen Hausa ya bunƙasa. Harshe ne mai numfashi ke. Duk harshen da baya aro to zai iya ƙarewa, kaman Igbo. Yaren Inyamuranci Igbo yana fuskantar ɓacewa, yana fuskantar barazanar ɓacewa, saboda ba yare ne mai numfashi ba, yare ne daskararre. To saboda haka wannan akwab jam'i ne na kub. Su waɗannan ƙananan yaran suna kewayawa bi akwabin, da kofuna, wa abarika, da kuma wasu jam'i ne na ibrik. Ibrik buta kenan. Abarik butoci, ina irin 'yar butan nan ƙarama da Abzina ko buzaye suke, za ka ga suna ɗan zuba shayi a ciki, sai su zuba a ƙaramin kofi su sha, to irinta su ne wato abarik. Wa ka'asin min ma'in, da kuma ka'asin, shi ma ka'asin kaman kofi ne, kofi ne shi ma ka'asin, amma galibi wato sukan yi amfani da shi a kan wato abun da kofin da wani abu yake a cikinsu. Da ka'asin da kub duka kofi ne. Kaga irin wannan kofin da ake sawa na bal, ai ka'as suke ce ma, ka'asul alam shine kofin duniya ke. To saboda haka suna kewaya da waɗannan abubuwan, ma'ana suna kewayawa da su ne ga su ‘yan aljanna ko da za su buƙaci su sha giya ke. Giya ne a cikin waɗannan kofuna, tunda ita giya aljanna, wato akwai giya aljanna wacce ba irin giyar duniya ba. Min ma'in shine na wato wata giya wacce take mai gudana kenan, wacce ba ta ƙarewa, shine ma'in. Asali daga aini ne, ido ko kaman idon ruwa. Ma'in wacce take mai gudana, mai ɓuɓɓuga, wacce ba ta ƙarewa. Duk da ƙananan kofuna ne, amma ba za a ce in ka kurɓa ka bayar aka zuba ma kawai a ce a ta ƙare sai an ɗebo, a'a, ita ba ta ƙarewa. Shine Ubangiji Subhanahu wa ta'ala sai ya faɗi siffar giyar, ya ce la yusaddauna anha, ba sa yin ciwon kai saboda ita wannan giyar. Ita wannan giyar wato ba ta sa su ciwon kai, wala yunzifuna, kuma ba sa maye. Wasu malaman su ce ciwon kai, wasu malaman su ce jiri, amma dai jiri ma ai nau'i ne na ciwon kai ko? Ciwon kan da yake daga gaba yi tsanani, ai shi ake cewa jiri. To ba sa ciwon kai in sun sha wannan giyar, wala yunzifuna, kuma ba sa yin maye, saboda ita giyar duniya tana da wasu ɗabi'u guda huɗu. Na farko tana sa maye, na biyu tana sa ciwon kai, na uku tana sa amai, na huɗu tana sa yawan fitsari. In mutum ya ɗan sha giya ɗin nan, ya ƙoshin ya fara fitsari, sai ka kaman ko ruwan jikinsa ma zai zubar gaba. To duk tana sa waɗannan. Kaga saɓanin giyar lahira ba ta sa ɗaya daga cikin waɗannan. To waɗannan abubuwa guda huɗu kaga su kansu matsala ne. A ce in ka sha abu sai ka yi maye, a mayen nan sai ka zub da mutunci, ka faɗi maganar da inda a hankalinka ne ba za ka iya faɗa ba, ka zagi mutane, in ka je wuce ta wajen mutane ka ɗura musu ashar, in ka je wajen dabbobi ka durƙusa ka gaida su. Kaga ba abin da zai sa wannan sai giya.
Sannan ciwon kai, ko don wannan cutar ta ciwon kai ba ka daina shan giya. Ga yawan amai, ga yawan fitsari, duka ba abu ne mai kyau. To ita giyar lahira ba ta sa ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa. To shine sai Ubangiji ya ce wa fakihatin, da kuma wato a kafin mu wuce, a kaga kenan ita giyar duniya daga cikin dalilin da ya sa Ubangiji ya haramta ta, tana gusar da hankali, tunda Ubangiji ya saukar da wasu dokoki wanda za su kare mutum ransa, addininsa, dukiyarsa, mutuncinsa, nasabarsa, hankalinsa. Dama waɗannan abubuwan su ne manufofin shari'a, maƙasidin tashri', ya zama an kiyaye mutum addininsa, dukiyarsa, ransa, hankalinsa, nasabarsa. To kaga kiyaye hankali shi yasa Ubangiji ya haramta giya, ya haramta abubuwa makamantanta. Da yawa za ka ga mutane ita wannan giyar ta kwalba mai ruwa sai ka ga ana ƙyamata, amma waɗ abubuwan da suke sa maye kuma irinta sai ka ga ba a ƙyamarsu sama da wace. Yanzu idan aka ga mutum da kwalbar giya a kan layi yana kwankwaɗa, to sai an fi ganin laifinsa fiye da wanda aka gan shi da sholisho yana zuƙa. Alhalin kuma duk abu ɗaya ne. Kullu muskirin kamrin, duk abu mai sa maye giya ne kawai. Sholisho ne, kashin ƙadangare ne. Sai dai inda za a bambanta su, ita giya a kan kanta haramun ce, matsala ne, haramun ne a yi amfani da ita ta kowace fuska, kuma najasa cewa. Amma sauran abubuwan su inda suke da dama-dama shine su asalinsu abubuwa ne masu amfani, amma aikin ɗan adam sai ya juya su suka zama giya. Misali sholisho, ai asali kaga abu ne mai amfani, ana faci da shi ko? To sai ɗan adam ya canza ayyukansa sai ya zama giya. Haka Benylin, Benylin yake ko mece mene, kaga maganin mura ne, amma sai ɗan adam sai yake sha sama da ƙa'ida sai ya zame masa giya. To akwai magunguna irin waɗannan. To kaga su waɗannan bambancinsu da giya, su a kan kansu suna da amfanin an bi ƙa'ida, amma idan ɗan adam ya canza ayyukansu, to kaga sun zame masa haramu. Ita kuma giya ta kowace fuska kawai, babu wata fuska da za a ce giya tana da amfani. To saboda haka wannan kenan. Sai Ubangiji ya ce wa fakihatin, sannan kuma ga wato fakihatin, su ne kayan marmari a aljanna, mimma yatakhayyarun, daga wato abin da suke zaɓa, suka yi sha'awa, sai abin da suka zaɓa. Kayan marmari ba za a ce a yau mangwaro za a kama, gobe ayaba, jibi lemu, a'a, abin da kaza in ka ce kai kullum ayaba za ka ci, to ita za a baka. Kaga daga cikin daɗin aljanna ke. In shi ɗan adam yana so a ce abu zaɓinsa ne, amma aka zaɓar ma, to baka fiye sha'a. Amma in aka ce kana da zaɓi, to wannan ya fi komai daɗi. Ko kullum ayaba ka ce kana so, ita za a ba, ko tufa ka ce kana so, ita za a ba. To shine Allah ya ce ga kayan marmari sai abin da suka zaɓa. Wa lahami tsairin, ga naman tsuntsu kuma, mimma yashtahuna, sai wanda suke sha'awa. A cikin naman tsuntsu ɗin nan, na talo-talo kake so, na ɗawisu, na waye, sai naman da kake sha'awa kawai. Malamai suka ce dalilin da ya sa Ubangiji ya kawo misali da wato naman tsuntsu saboda ya fi amfani. Kaga ko a kimiyyance malamai masana lafiya sun tabbatar da naman tsuntsu ya fi jan nama irin naman shanu amfani. Shi jan nama kaga in mutum ya fiye cin sa ma yana da wasu matsaloli.
Za ka ga wasu ma da yawa likitoci suna hana su cin jan nama, musamman masu cutar ƙiba ɗin. To amma naman tsuntsu shi ba shi da matsala. Kaga yanzu naman kaza, naman zabo da sauran tsuntsaye ya fi naman shanu da tumaki da awaki amfani, kuma ya ma fi daɗi. To shi yasa sai Ubangiji yi maganar naman tsuntsu, saboda naman tsuntsu ya fi kowanne. Sai dai idan mutum ya ce naman shanun yake so, aljanna za a ba shi. Duk abin da ka ce kana so za a ba. An karɓo hadisi daga Anas, Allah ƙara masa yadda, ya ce kwatan manzo Allah sallallahu alaihi ya ce kwatankwacin tsuntsun gidan aljanna kamar wato irin kaman tozon raƙumi ɗin nan, kuma yana kiwo ne a cikin bishiyoyin aljanna. Kaga tozon raƙumi za ka gan shi ƙato kuma tsoka ce haka. To saboda haka Ubangiji Subhanahu wata'ala a nan ya yi maganar naman tsuntsu ne saboda shi ne naman tsuntsun da ya fi a kowane. Sannan an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam a dangane da wato shi wato naman tsuntsun, a cewar wane ne zai ci daga gare shi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna ya ce wa inni la'ahtasibu ala Allahi an ta'kula minha ya Ababakar. Yake ga Sayyidina Abubakar da ya tambaye shi, ya ce ina tsammani ga Allah kai ma ya kai Abubakar za ka ci naman tsuntsun aljanna. Kaga wannan kaman bushara ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake wa Sayyidina Abubakar da shiga aljanna, bayan yi masa bushara a yana cikin asharatul mubashirina bil janna, kuma sannan an masa bushara aljanna a cikin rububi. Duk bisharar da Allah ya wa sahabbai da aljanna ko manzansa yayi, Sayyidina Abubakar yana ciki. Kuma an masa bushara a lokaci bayan lokaci. To saboda haka wannan kenan. Ubangiji Subhanahu wataala sai ce wa hurin ain, ga kuma hurin ain su ne wato matan aljanna. Hurin ain abin da ake nufi su ne masu farin ido wanda yake mai wato farin idon fari ne sosai, baƙin da ke cikin idon baƙi ne sosai, su ne dai mata aljanna. Ka amsalin lu'ulu'il makanun, kai ka ce wato lu'ulu'u ne wanda yake rufaffe, wanda aka adana shi, aka yi masa wani ɗan kwanso aka adana shi ta yadda ƙura ma ba ta samunsa, kaga zai zama mai kyau. To haka mata aljanna suke. To shine sai Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce jaza'an bima kanu ya'malun, wannan duka sakamako ne na abin da suka kasance suna wato aikatawa na aiki. Kaga ashe a nan abin da Allah Subhanahu wata'ala yake nuna mana shine wato aikin mutum shine sharaɗin da zai sa Ubangiji Subhanahu wata'ala ya masa rahama kuma ya shigar da shi aljanna. Sai Ubangiji Subhanahu wata'ala ke cewa la yasma'una fiha lagawan wala ta'thiman, ba za su ji yasashen zance a cikin aljanna, kuma ba za su ji ta'athim, shine zance na malamai suka ce ta'athim shine zance na zunubi, zance na laifi. Lagau kuma maganar da ba ta da amfani, misali ba za ta amfanar da kai a duniya ba ko a lahira. Misali yanzu musun bal, a zauna a yi ta musun ƙwallo, lagawul hadith, ba zai amfane ka in ka bai in ka ƙi yin musun bal ba wata cutuwa da za ka.
In kai kuma ba na amfani da za ka samu. Kaga shi irin wannan ita ce lagawul hadis. To su ba su ji lagawu ba a aljanna. Ku haka ta'athim, magana mummunan magana ta zunubi ba za ka ji ba. Kaga wannan wani jin daɗi ne fa. Yanzu duk yadda ka kai da jin daɗin duniya, in akwai wani, in kana jin ana gaya ma baƙaƙen maganganu, ko in kana jin ana ƙaga ma ƙarya da ƙage, ana yawo da magana, ai zai dame ka. Ko in wata matarka tana gaya ma magana, ko in wani ka ga wani kawai baka taka masa ba baka, amma dai sai ta gaya ma magana, sai ta yawo da magana a kanka. To wannan kaga akwai ciwo. To a aljanna ba mummunan magana, ba yadda za ba ma mummunan magana ba, lagawu ma. Ka ji wata magana da ba ta da amfani, an taru ana ta wata hira mara amfani, ba za ka ji. Illa ƙilan salaman salama, sai dai ko wato a faɗar salamu salam, shine magana mai kyau, ita kawai mutum zai ji. Salamu kaga magana mai kyau ake nufi, a ita kawai za ka ji a aljanna, amma ba za ka ji magana yasasshiyar magana ba ko kuma mummunar magana. Allah subhanahu wa ta'ala amfanar da mu a dimbin da muka ji. Insha Allah za mu tsaya nan, a gobe za mu ci gaba. Abinda na faɗa na daidai Allah ba mu sakamakonsa gaba ɗaya, na kuskure Allah ya fi wa. Assalamu alaikum. Akwai wanda ya aiko tambaya jiya yake ce assalamu alaikum, to shin malam su ma aljanu za a ba su a hurin in na gida aljanna? Ma'ana abin da yake tambaya, tunda mun yi maganar aljanna da daɗinta da hurin in da sauransu, ya ce su ma aljanu za a ba su waɗannan matan. Ina jin ya zo a makara a ranar da muka yi wannan maganar. Ai mun yi magana cewar aljanu za su shiga aljanna, ma aljanu za a ba su matan aljanu irinsu, su ma akwai hurin in ɗinsu na aljanu. Mutane za a ba su mata mutane, haka malamai na tafsiri suka yi bayani. Tambayarsa ta huɗu kuma, shin malam su ma shaiɗanun aljanu za su shiga aljanna bayan an ƙona su saboda zaluncinsu? Ai shaiɗanun aljanu ai ba su shiga aljanna. Abin da ake nufi da shaiɗanu a aljanu, kafuran aljanu, arnan aljanu. Kamar yadda arnan mutane ba su shiga aljanna ba, haka shaiɗanu. Saboda haka shi shaiɗan aljani ne, amma sai ya kafurce wa Allah. To duk wasu kafuran aljanu ‘yan tawagar shaiɗan ne, shine sun zama wato wasu gang ne. Shine Allah yake cewa innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Shi shaiɗan da ‘yan tawagarsa suna kallon ku a inda ku ba kwa ganin su. Kuma shi babban shaiɗan ɗin yana can ya kafa karagarsa a teku, shi yake aika ƙanana. Yanzu duk waɗannan da suke shigowa cikin mutane, wasu su hau jikin mutum su ta cutarsa sai an yi riƙiya, wasu su sa wani ya kashe wani, wani su sa wani ya saci dukiyar haka dai. Duk shaiɗanin da suke sa mutane munanan abubuwa, ba shi shaiɗan ɗin ne da kansa, a ‘yan tawagarsa ne, suna da yawa yake turo su, kafuran aljanu. Shi kuma yana can cikin teku. Malamai suna zaton wannan tsibirin Bermuda Triangle, inda in mutum ya je ba zai dawo ba, ko jirgi ne ya je ba a dawo. Malamai suna zaton a nan shi babban shaiɗan ɗin ya kafa karagas, kamar yadda Annabi a hadisi ya ce a teku ya kafa karagarsa ya zauna. To saboda haka a shaiɗanu, arnan aljanu, 'yan wuta ne. Sai kuma tambayarsa ta ƙarshe ta uku, malam menene hukuncin riƙon ruƙiya a matsayin sana'a? E, ita ruƙiya riƙonta a matsayin sana'a ya halatta, duk da akwai malaman da Suke cewa bai halatta ba saboda salaf ba su ba, amma akwai hadisi, akwai sahabban nan da suka yi tafiya, suna cikin tafiya suka sauka a wani gari, mutanen garin ko ruwa suka ƙi ba su, suka ƙi ba su masauki, suka ƙi ba su ruwa da abinci. To sai sarkin garin kunama ta harbe shi, aka yi maganin duniyan nan ba ta warke. Sai aka ce to ga baƙin nan, a je a same su. Aka zo aka same su, aka ce don Allah akwai mai yin magani a cikin ku? Kunama ta harbi sarki. Sai ɗaya daga cikinsu ya je sai ya tofa masa Fatiha, ya karanta masa Fatiha ta warke. Sai ya ebo tarin dukiya. Kafin haka yadda suka yi sharaɗi, suka ce tunda kun ƙi saukar mu, to ba za mu yi muku aikin banza ba, me za ku ba mu in an masa magani? Suka yi musu alkawari. Da aka yi musu maganin sai suka ba su dabbobi. Sai sahabbai suka ce to ba za su ci waɗannan dabbobin ba, za su raba ba, sai sun je sun tambayi Manzo Allah hukuncin haka. Da suka je gida suka ga Manzo Allah, ce shi ma su ba shi kasansa. Kaga ya halatta ke. To daga nan ne musamman akwai malamai da yawa da aka tambaye su fatawa a kan halaccin riƙon ruƙiya a matsayin sana'a. To da wannan hadisin suka kafa hujja cewa ya halatta mutum ya riƙi ruƙiya a matsayin sana'a. Tunda wancan ba ruƙuya suka yi ba, ruƙuya suka yi ko aka ba su dabbobi, Annabi ya ce shi ma a ba shi rabonsu. Ya halatta ka riƙi ruƙuya a matsayin sana'a, ka kama shago ko ka kama wani gida, ka riƙa ruƙuya ana biyan ka, saboda ai ka ga ladan aikinka ne. Ko malamai hujjarsu ta biyu, wancan hadisin da Annabi ya ce fiyayyen abin da za ku karɓi ladan aiki a kansa shine littafin Allah. Ku yi jinga da mutum ku karantar da shi ya ba ku ladan. To kaga wancan ma ruƙuya ai wasu addu'o'i ne da kuma littafin Allah ake karanta. Saboda haka dai ya halatta mutum ya riƙi ruƙuya a matsayin sana'a. Akwai wani abu da na taɓa gani a Facebook, wani malami daga cikin manyan malamai wanda yana cikin wanda ƙila wani lokacin sun yi magana sai ta tada hazo, to sai bayani cewa riƙon ruƙuya a matsayin sana'a haramun ne, salaf ba su ba, waye waye. To wani yana gani shi kuma dama yana koyarwa a jami'a ana ba shi kuɗi. Sai wani ya tambaye ya ce to a ina Annabi ya taɓa koyarwa aka ba shi kuɗi? A ina salaf suka taɓa koyar da ilimi aka ba su kuɗi? To kaga irin dai martani ya mayar ma akan wancan, ƙila shi ma yana ruƙuya ɗin, tunda an soki cin abincinsa an ce ba za a mai da shi sana'a ba, ya ce to shi ma a ina Annabi ko salaf suka mai da koyar da addini sana'a? Kuma a jami'a hadisi yake karantarwa ake ba shi albashi. To kaga dai kamata a ce a ire-iren waɗannan a ce sai mutum ya leƙa kowace fatawan malamai tukunna kafin ya ba da wannan ansa. Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu abin da muka ji. Mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم واغفر لنا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.